Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'umman Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana farin cikin sanar da ku akan ingantattun magunguna da suka shafi cutuka kamar su basir, ulcer, typhoid da malaria, asma, hepatitis B, ciwon suga da sauransu. Wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano a kasuwar Tarauni. Muna nan a Black Pussy Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan dab da Lailasto, kusa da Madalla Suya. Sannan za ku iya samun waɗannan magunguna namu a gurare kamar haka a cikin jihar Kano. Idan kuka je Hadejia Road, kwana kotu, muna da shago a nan mai suna Darul Ansar Islamic Chemist. Guri na biyu, a nan kasuwar Yan Kaba, titi mai kwalta, akwai wata plaza ana ce ita Plaza Ɗan Sharu, ana nan a wannan shi ma nan akwai wani katin shago. Insha Allah za a samu kalolin magungunan mu da dama a wajen su. Za ku iya neman mu ta wa'innan lambobin kamar haka, kira har da ma WhatsApp. Za mu iya tura muku magungunan mu a duk inda kuke a faɗin duniya ta jirgi ko ta mota. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing a YouTube channel namu mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Kada ku manta, wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano, kasuwar Tarauni. Yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing, ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ina yi wa 'yan uwa masu albarka fatan alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ƙare mu lafiya. Marasa lafiya mu duk inda suke, Allah ya ba su lafiya. 'Yan uwa, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Yan uwa masu albarka, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A satukan da suka gabata mun yi bayanai akan abin da ya shafi wato yanayin kalar cimar abincin da wanda ya daina istimna'i zai yi amfani da shi domin dawo da abubuwan da ya rasa daga jikinsa. Dama waɗannan abubuwan su ne suka taru wa mutum har yasa suke motsa masa sha'awar da zai je aikata wannan hukumar, mutum ya je ma ya zina, Allah ya kiyaye. Amma wannan cimar in sun samu ne kuma abin da ya fi wajibi wanda ya daina istimna'i, kar ya zamanto cewa kana istimna'i kuma kana amfani da irin waɗannan abubuwan da muke faɗa, kaga za a ƙara motsa sha'awar ka, ka je ka kuma ƙara aikata wannan abu, kuma Allah ya kiyaye ka iya ma afka cikin zinan ma gabaki ɗaya. Mun yi bayanai, mun ɗauko na 1 zuwa na 10, mun yi na 10 zuwa na 20, na 20 zuwa na 30. A wannan mako mai albarka za mu ɗauko na 31 zuwa na 40. Wato abubuwa ne guda goma goma muke ɗauka, insha Allah za mu yi, suna da yawa dai kamar yadda muku bayani a bayanan da suka shafi wato illolin istimna'i, su ma suna da yawa matuƙa. Wannan ma cimar muna zazzaƙulo muhimman abubuwan da ba za su yi wahalar nema ga wanda ya ci karo da irin waɗannan bidiyon kuma Allah ya jarabe shi da wannan matsala ta istimna'i, zai iya samun sauƙin sarrafa su da kansa saboda ba su da wahala. Abu wato na 31 shine a samu baƙadunas. Baƙadunas ita ma wani tsiri ne daga tsirrai, kuma yana da matuƙar amfani a jikin ɗan adam. Da haka duk wanda Allah ya jarabe shi da aikata istimna'i ya daina, zai samu wannan tsiri ko kuma wannan ‘ya'ya, don yana da ‘ya'ya ga kalarsa yadda take, za a iya sarrafa shi kala biyu. Idan ɗanyensa ka samu, ga wanda ya samu ɗanyensa zai wanke shi, ya markaɗa shi, ya sa zuma ya riƙa sha safe dare, ɗan ƙaramin kofi ɗaya sau biyu a rana, safe dare bayan an ci abinci. Idan kuma 'ya'yan nasa ka samu ba ganyensa ba, kamar buzur nasa, shi ma ga kalarsa yadda yake. In ka sami 'ya'yan nasa za ka iya wato niƙa shi. Idan ka niƙa shi ko a daka, sai a riƙa zuba shi a shayi ba madara, kuma a zuba shi a zuma ana sha sau biyu a rana, safe dare bayan an ci abinci. Sai na 32, a samu jirjir.
Shi ma jirjir ga yanayin kalarsa yadda yake. Shi ma idan an samu wannan jirjir ɗin, shi ma kala biyu ne, bi ma'ana akwai ganyensa, akwai kuma wato buzur nasa, bi ma'ana ‘ya'yansa, seed ɗin nasa. Idan ganyen nasa aka samu, wato za a wanke shi, a markaɗa shi, a riƙa wato zuba zuma ko madara ana sha sau biyu a rana bayan an ci abinci. Idan kuma 'ya'yan nasa aka samu, shi ma ga kalarsa yadda take, shi ma za a samu, za a niƙa shi. Idan aka niƙa shi, sai a riƙa zuba garinsa a shayi ba madara, ko kuma a kwaɓa shi da zuma kamar yadda ake kwaɓa wato koko, magani a cikin koko, ana sha shi ma sau biyu a rana bayan an ci abinci. Sai na 33, wato a samu fijil. Shi ma fijil yana da ganye, sannan kuma ga 'ya'yansa, ga kalar yadda ganyensa yake, kuma ga kalar yadda 'ya'yansa yake. Shi ma idan an samu 'ya'yan nasa, shi ma za a niƙa shi. Idan aka niƙa shi, sai a riƙa shan shi ko a shayi ba madara, ko kuma a zuba shi a cikin zuma ana sha. Sannan kuma ganyen nasa za a iya shi ma wanke shi, sai a markaɗa, a riƙa zuba zuma ana sha sau biyu a rana, shi ma cikin ƙaramin kofi ɗaya safe da dare, don har ƙarfin maza na sawa. Sannan kuma yana ƙara gyara wato maniyyi, kuma yana ƙara ƙarfin wato ƙwayoyin haihuwar ɗan adam. Sai na 34, wato a samu bardaƙosh. Shi ma bardaƙosh shi ma wani ganye ne, ga kalarsa yadda yake. Shi ma idan aka samu wannan ganyen, in ɗanye aka samu, za a wanke shi, a markaɗa, a riƙa sha a shayi, a riƙa shan shi kamar cikin ƙaramin kofi, a ɗan sa zuma kaɗan in ba za a iya sha haka ba. Abin da ya sa ba a sa sukari, shi sukari wani za a ga Allah ya jarabe shi da aikata istimna'i, sannan kuma yana da matsala ta abin da ya shafi ciwon suga. Kaga siga yau, kun ga siga yana da 'yar matsala, shi yasa ake ɗan sa zuma. Idan mutum ma kuma zai iya amfani da shi haka ma zai, dan yana har maganin hawan jini insha Allah. Yana tace jini sosai. Sai abu na wato 35, za a samu jazar. Idan an ce jazar, wato karas. Karas kuma kowa riga ya san shi, ma'arufi ne a kowaye, ko ina kake insha Allah karas baya da wahala. Idan an same shi, za a gyara shi, a wanke shi. Idan aka wanke, sai a markaɗa shi, a riƙa sa zuma ana sha. Yana ƙara ƙarfin maza, yana ƙara ƙarfin ido, yana wanke ƙwaƙwalwa da sauran wasu abubuwan da istimna'i yake barwa mutum. Sai na 36, wato fusuliya. Fusuliya wato shakalinsa, yanayinsa, nau'insa, wani nau'i, nau'insa za a ga kamar nau'i ne na wake, ga kalarsa yadda yake. Shakalinsa kusan shakalin kamar abin da ya shafi wake, haka shakalinsa yake. Shi ma idan aka same shi, idan ɗanye aka samu, za a markaɗa shi kamar yadda ake markaɗa wake namu ko kuma waken suya. Idan aka markaɗa, za a gan shi fari ne. Da aka tace, sai a ɗebi wato ruwan, sai a haɗa shi da madara ta ruwa, sai a sa zuma. Shi ma yana saurin tara ruwan maniyyi insha Allah, sannan kuma yana ƙara ƙarfafa gangar jiki. Sai kuma abin da ya shafi na 37, wato tin. Tin ga shi nan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayani a kansa da zaitun, ya kuma yi rantsuwa a kai, wato tin wa zaitun wa turi sinin. Wato tin shi ma ga yanayin kalarsa yadda yake. Shi ma idan aka same shi, idan ɗanye aka samu, za a markaɗa shi. Idan aka markaɗa shi, za a sa zuma, a riƙa sha sau biyu a rana cikin babban cokali biyu, sau biyu a rana, safe, dare, bayan an ci abinci. Don gaskiya yana maganin basir, yana tace jini, yana ƙara ƙwayoyin halittar ɗan adam, sannan kuma yana ƙara wato ƙarfin ido ko ƙarfin gani. Sai na wato 38, a samu jauzul hindi, wato kwakwa. Idan aka samu kwakwa, farar kwakwa tamu wannan wacce ake saidawa, idan aka fasa ta aka gyara, sai a markaɗa ta. Idan aka markaɗa, za a samu abin da ya shafi wato aya. Idan aka markaɗa, bi ma'ana za a samu kwakwa kamar ƙwallo biyu ko ƙwallo uku, ya danganta ƙarfin mutum. Sai a samu aya kamar gwangwani biyu, sai a samu kanumfari kamar wato rabin gwangwani. Idan aka gyara wannan, sai a markaɗa. Idan aka markaɗa, sai a haɗa su gabaki ɗaya, a markaɗa su gabaki ɗaya. Idan aka markaɗa, Sai ana shan cikin cokali uku sau uku a rana. Wannan abu yana tasiri sosai akan abin da ya shafi, wato idan namiji ne yana zai ƙara masa ƙarfin wato maza, zai ƙara masa maniyyi, sannan kuma zai ƙara gyara masa ruwan maniyyi, sannan kuma zai ƙara wato wanke masa ƙwaƙwalwa. Idan kuma mace ce, ɓangaren abin da zai mata shi kuma duk wasu abubuwan da suka shafi wato ɗaukewar sha'awa, domin istimna yana ɗauke sha'awar mace gabaki ɗaya kamar yadda muka yi bayani a illolin istimna'i. To in dai mace ta samu wannan haɗin tana yi, insha Allah zai dawo mata da ni'imarta sosai da sosai. Ga kalar kuma kwakwa, duk da dai kowa riga santa, amma ga yanayin yadda take. Ga kuma kalar aya, ga kuma kalar kanumfari yadda yake, kowanne ba wanda dai ba a sani ba, amma yana da kyau a haska kowa ya gani saboda wasu ba su san su ba. Fatan dai Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya ƙare mu lafiya. Sai abu na wato 39, wato tutul hindi. Tutul hindi shi ma yana da matuƙar tasiri, yana kuma taka rawa muhimmiya sosai akan abin da ya shafi wato matsalolin da illolin da istimna'i yake haifarwa mutum, wato wanda ya daina, insha Allah ya samu wannan tutul hindi, shi ma ga kalarsa yadda take. Idan ka same shi, idan ɗanyensa aka samu, shi ma za a markaɗa shi kamar yadda aka markaɗa na baya, sai a riƙa sa zuma ana sha. Idan kuma busasshe ka samu, shi ma za ka daka shi ka riƙa shan shi a shayi ba madara, kuma ka riƙa sha a wato a zuma. Maza da mata duk za su iya amfani da waɗannan abubuwa. Kar a kamar ba na sa mata, a su ma matan za su yi amfani da shi in dai mace ta taɓa aikata wannan istimna'i. Sai abu na wato 40 shine albasal. Albasal kowa riga san onion, wato albasa. Idan aka same ta, in sun samu ne gaskiya a samu farar albasa sosai. Idan aka same ta za a gyara ta, ga kalar ta take, sai a samu tafarnuwa, ita ma ga kalar ta take, sai a samu na'ana, ita ma ga kalar ya take, na'ana ita ma ɗanya za a samu. Idan aka same su aka gyara, sai a ɗaye ɓawon gabaki ɗaya, a wanke, a yayyanka wannan wato na'ana'a. Idan aka yayyanka ta, sai a zuba ruwa kamar lita 1. In sun samu ne, in za a samu, a samu wannan zogale, ita ma ga yanayin kalar ta yadda take, sai a zuba kaɗan za a zuba, sai a haɗa a dafa. Idan aka dafa, sai a tace ƙaramin kofi ɗaya, sai a sa zuma daidai yadda mutum yake so. Da safe a sha bayan an ci abinci, da daddare a sha bayan an ci abinci, da rana ma bayan an ci abinci a sha. Wannan haɗi ne na musamman akan duk wanda wato istimna'i ya illata masa al'aurarsa, wato azzakarinsa. Insha Allah in yi amfani da shi zai ma addu'a. Haka ita kuma mace idan ta yi amfani da wannan, amma ita maimakon ta sa zuma za ta sa sukarin nabat. Akwai wata alawa da ake ce ita alawar mata, idan aka same ta za ta zuba ta daidai yadda take so, tana sha bi iznillahi ta'ala. Amma ita za ta ƙara da citta ɗanya, ga kalar cittar yadda take, wato zanjabil. Za ta zuba kaɗan kamar sila ɗaya, za ta yayyanka ta ƙanana ƙanana sai ta sa. Insha Allahu ta'ala ita ma za ta dawo da sha'awarta, ni'imarta za ta dawo, wannan bushewar gabanta da yake insha Allah zai daina da izinin Allah. 'Yan uwa masu albarka, waɗannan su ne abubuwa guda 10 da muka yi alkawarin za mu kawo muku. Yanzu mun kawo guda 40, mun kawo 10 a farko a satin da ya gabata, sati mai biye masa mun kawo 10, wani satin ma mun kawo 10, wannan kuma sati mai albarka mun kawo guda 10. Insha Allah in dai ana bibiye da mu, za mu riƙa zaƙulo muku muhimman abubuwan kalar cimar da ya kamata mai istimna'i wanda ya daina yana amfani da shi, insha Allah zai dawo da ƙarfinsa da lafiyarsa, zai ƙara samun ruwan maniyyi, zai gyara masa, zai ƙara maiƙo maniyyinsa. Sannan kuma ɗaukewar sha'awar da namiji yake ko mace, shi ma insha Allah in dai yana amfani da kalar irin waɗannan nau'ukan abincin ko tsirrai ko kuma ganyayyaki ko kuma a'shab ko kuma abin da ya shafi ziyut, wato mayuka, insha Allah ta'ala za mu ci gaba da zaƙulo su masu sauƙi-sauƙi wanda ba za a samu wahalar sarrafawa ba, saboda akwai abubuwan da ba mu da su a nan ƙasar. Amma dai ga su kowanne mun ɗau mun yi bayani kuma mun kawo yanayin nau'in kalar abin da haka in mutum ya tashi nema sai ya ɗauki hoton abun ya je nuna, insha Allah aka je any Islamic chemist za a samu waɗannan abubuwan. Sai dai idan an je, 'yan uwa masu albarka, ka ce kai baka sani ba, da Allah a baka mai kyau. Wannan shine saboda wasu ana samun masu ha'inci da sauransu. Kar a manta, jini dai baya maganin ƙishirwa. Wannan abu Muna yi don ku ne, kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu a ladar. Sannan kuma yan uwa, ina da ya ƙara yin albishir, lalle lalle a satukan da za su biyo baya bi iznillahi ta'ala zan yi bayanai ne akan abin da ya shafi, wato banda sati mai zuwa insha Allah zan kawo wasu addu'o'i da ni ina arranging ɗinsu. Insha Allah zan kawo addu'o'in da duk wanda yake istimna'i yayi yayi ya daina, abin ya ci tara bi iznillahi ta'ala. Inda ya amfani da wannan addu'o'in kuma ya yi tawakkali da Allah kuma ya ci gaba da yin azumi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi umarce mu, ko kai Litinin da Alhamis, kuma kai irin azumin Annabi Dawud, bi iznillah ta'ala zai samu lafiya da izinin Allah, kuma ga baki ɗaya abubuwan zai ji ya tsana abin insha Allah. Yawa masu albarka, ba za mu gushe ba, muna ci gaba da tallata muku wannan mashahurin magani namu mai take Matan Kanawa. Wannan magani yana matuƙar tasiri sosai. Ga kala sai da yake an gan shi, gashi gashi, yana matuƙar tasiri sosai akan abin da ya shafi wato cutukan da istimna'i ke haddasa a zakarin mutum. Ko da baka taɓa aikata istimna'i ba, wannan ya ɗan uwa mai albarka, ka nemi wannan magani in dai kana da aure. Yana da matuƙar tasiri wajen gyara maka wato azzakarinka, kuma zai ƙara maka ƙarfin gaba sosai, zai hana saurin kawowa da wuri, sannan kuma zai ƙara maka ruwan maniyyi. Sannan kuma duk wasu abubuwa da suke samun mai aikata istimna'i, kaga azzakarinsa wani lokacin azzakari ma yana mutuwa ga baki ɗaya saboda aikata istimna'i. Insha Allah in dai mutum ya amfani da wannan zai samu lafiya da izinin Allah. Ga yadda yake, wannan shine ƙaramin kwalin, guda takwas ne a ciki, kuma muna ba da sadansa, kuma duk inda kake a faɗin duniyan nan insha Allah za mu iya tura maka wannan saƙo da izinin Allah cikin aminci bi izinin ta'ala. Wannan shine dai a taƙaice. Yan uwa masu albarka, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya al'umman Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wannan cibiya mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana farin cikin sanar da ku akan ingantattun magunguna da suka shafi cutuka kamar su basir, ulcer, typhoid da malaria, asma, hepatitis B, ciwon siga da sauransu. Wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano a kasuwar Tarauni. Muna nan a Black Posi Rahama Dubai Shopping Complex. Muna nan dab da Lailasto, kusa da Madalla Suya. Sannan za ku iya samun wa'annan magunguna namu a gurare kamar haka a cikin jihar Kano. Idan kuka ji Hadejia Road, kwana kotu, muna da shago a nan mai suna Darul Ansar Islamic Chemist. Guri na biyu a nan kasuwar Yan Kaba, titi mai kwalta, akwai wata plaza ana ce ita plaza Ɗan Sharu, ana nan a wannan shi ma nan akwai wani katin shago. Insha Allah za a samu kalolin magungunan mu da dama a wajen su. Za ku iya neman mu ta wa'annan lambobin kamar haka, kira har da ma WhatsApp. Za mu iya tura muku magungunan mu a duk inda kuke a faɗin duniya ta jirgi ko ta mota. Kar ku manta ku mana subscribing, ku yi liking da sharing a YouTube channel namu mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Kada ku manta, wannan cibiya ta mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in illa sam tana cikin jihar Kano, kasuwar Tarauni.